Baya mun ga akwai ɗaya daga cikin ma'aikatanka wayanda muka gani ga social media, muka ce to insha Allah in wannan dama ta samu za mu ɗan yi tambaya, ɗan tsakulo domin wayan ma al'ummar jihar Zamfara da duniya baki ɗaya, inda suke ƙorafi akan albashi, kasancewa ga suna aiki amma kusan kamar an dakatar da su ne ko kuma dai wani issue haka da sauransu.
Eh, gaskiya ne. Wato ka san shi aikin gwamnati amana ne. Kuma dole ka tsaya ka kare amana, musamman ga wanda ya san abun da yake yi. Eh, gaskiya ne, an samu damuwa a wani lokaci tsakanin wasu ma'aikatan nan da kuma kila a ce ko gwamnatin jiha, tun da kaga mu ba muka ba da albashi ba. In ka yi aiki nan, gwamnati ita ke biyan albashi. Akwai wani abu da ya faru, aka ce ya kamata a rage ma'aikata, aka yi rationalizing, aka kai kowa inda ya kamata a kai shi. To gwamna ya ce in an tabbatar da kowa ya koma wurin aikin shi, a biya shi albashi. To kaga ka san sha'anin aikin gwamnati ba shi gwamna yana son a yi taka tsantsan, a yi daidai, a yi gaskiya. To wannan abin shi ya ɗan jawo tsaiko, wata da watanni ba a biya mutane albashinsu ba. To kuma tsakani da Allah, ka san ɗan adam da rayuwa, wannan albashin da yawa shi wasu suka dogara wurin ci da iyali, biyan kuɗin makaranta da sauran dai lalurori. To an ɗauki lokaci, wata 1, wata 2, wata 3 ba a biya ba, kaga zai haifar da damuwa. Amma dai gwamna mabun na zuwa gaba ne, ranar ba a kwana ba sai da yasa an ka biya kowa albashin shi. So ina iya cewa zuwa wannan
Yawo a kafafen yaɗa labarai ya bambanta da abin da ka faɗa mini. Su kamar sun yi ƙorafi ne akan akwai wasu waɗanda suka kai sunayensu kila a ma'aikatar kuɗi ko kuma a ma'aikatar ilimi domin kawai a dakatar da su, yanzu suka rubuta.
Albashi ga mai ansa albashi rayuwa ne. Lokacin da wani bai samu albashin shi ba, zai ji damuwa, zai ji babu daɗi. So kuma komi zai iya haɗi, kuma komi zai iya yi. To wannan dai shi ya jawo. Amma yanzu ni ban ɗauke ka aiki ba, na isa in cire ka? Ni ba ni ka baka albashi ba, na isa in hana ka? To nan abubuwa su suka faru. Ɗan tsaikon da aka samu shine ya kamata a biya su albashin su daga sadda ya kamata an ka ce an ba su post letter su an ka biya kowa albashin shi. To yana ganin cewa ba wani abun matsala dai ta ƙare yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa duk inda kowa yake Allah ya bashi arzikin shi.
Amin. Masu kallon mu da sauraron mu da yadda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo, inda za mu tattauna tare da shugaban wannan makaranta ta School of Nursing Science Gusau, wanda mu sha tattauna tare da shi akan ci gaban da aka samu a wannan makaranta a wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma kamar yadda kuka sani dai, yanzu haka kai tsaye muna a ofishin shi, inda za mu tattauna tare da shi akan scorecard, ma'ana achievement da aka samu a tsawon wannan lokaci. Ko shigo wannan makaranta zai ga irin canje-canje da kuma irin ginuka aka samu na ci gaba a wannan makaranta. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum, muna ma barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ansawa.
To sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da sauransu. Ranka ya daɗe, kasancewar harkar ilimi ko kuma a gefen ilimi, mai girma gwamnan jihar Zamfara ya sa state of emergency. Za mu iya cewa dukkan abin da ya shafi harkar ilimi. Kuma makarantar ka tana ɗaya daga cikin makarantar da muka shaidi wayannan ayyuka. Za mu iya cewa duk wanda ya shigo Gusau ko zai fita Gusau zai ga irin yadda wannan makaranta ta ɗauki canji, ma'ana infrastructures haka da sauransu. Ranka ya daɗe, ya za ka bayyana mana irin ci gaban da aka samu don masu kallon mu da sauran mu da al'ummar jihar Zamfara su san wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare state of emergency da ya shashin tabbas haka yake?
Eh to, alhamdulillah, sunana dai kamar yadda ka ambata Muhammad Zayyanu Isa Gusau, kuma ni ne provost na wannan makaranta. Eh, an sa state of emergency a harkar ilimi, to amma dai kamar mu bai shahe mu ba saboda muna da tamu ministry, inda ita ma ɗin gwamna ya sa mata state of emergency, ita ce ma'aikatar lafiya. Dama manufar zama a sa ma wuri state of emergency, gwamnati sa state of emergency, ma'ana gwamnati Kamar ma'aikatar za ta koma ƙarƙashin kulawar gwamna, ofishin gwamna da kai ne, da kuma sa ido akan dawo da martaba ita wannan jihar wanda shi gwamnan zai jagoranta da kai. Alhamdulillah, ita wannan makaranta ta College of Nursing Sciences, kamar yadda ka sani, makaranta ce wadda an ka kirkira don abin da aka kira producing malaman aikin jinya da kuma unguwar a asibitota. Kuma alhamdulillah, wannan makaranta inda za ka je duka asibitocin jihar Zamfara, tun kama da FMC Yariman Bakura da sauran asibitota a local government 14 na jihar Zamfara, za ka iske ma'aikatansu na jinya da malaman unguwar zoma, za ka iske kashi 85 zuwa 90 ɗaliban wannan makarantar ne. So wannan muna alfahari da shi. Babban ci gaban da nika alfahari da shi shine irin yadda gwamna ya ba makarantar nan kulawa. Ina jin tun kahuwa wannan makaranta shekaru 17 ko 18 da suka wuce, ba a taɓa samun gwamnan da ya halatto wannan makaranta ba har so uku cikin shekara 2 irin wannan, irin gwamna Dauda Lawal. Kuma wannan ɗai ya zo ya dawo, ya je ya dawo, ya nuna matuƙar kulawar shi da wannan makaranta. Wannan shi ne ci gaba da nake alfahari da shi. Na samu gwamna da sha'anin harkar jinya da unguwar ya dame shi. To lokacin da ya zo ya yi muna, ya tambaye mu matsalolinmu, mun gaya mashi matsalolinmu, kuma nan take muna alkawarin cewa da izinin Allah zai kawo mana ɗauki a wa'annan matsaloli. Tsakani da Allah, zan iya cewa ƙasa da shekara 2 kashi 80 cikin 100 na wa'annan matsaloli ya yi maganin su. Dama manyan matsalolinmu shine kasancewar makarantar yanzu an ɗaga darajarta daga makaranta ta koma kwaleji. To yanzu akwai abubuwan da muke buƙata kamar waɗannan gine-ginen da ka gani, da kuma gyara ajujuwa da samar da abubuwa na aiki na zamani da laburari da ICT da OSCE room. Waɗannan abubuwa, alhamdulillah, kusan gwamna yana nan yana yi, ko wasu an kammala, wasu ana kan yi. Wani abun da nake haɗi na ci gaba shine irin yadda gwamna ya yi tsaye cewa waɗannan ɗaliban wannan makaranta sai sun samu ingantaccen ilimi. Sanin kowa ne irin yadda muke fama da matsalar wuta. To gwamna ya ce duk inda an yayi aiki, an ka gyara ajujuwa, an ka gyara da wasu, duk inda dai ɗalibai ka zuwa don karatu, a tabbata bayan an gama sa komai da ake buƙata tun daga wuta da fankoki da kujeru, an kuma gyara yanayin ɗakunan karatu, to a tabbata an sa sola don a samar da wuta awa 24, duk sadda ɗalibi yake son ya yi karatu ya je ya yi karatu. Wannan muna alfahari da shi ƙwarai da gaske. Abu na gaba shine irin yadda makarantarmu yanzu ƙarƙashin gwamna Dauda Lawal malamai suke samun kulawa. Kamar yadda na ce ma, an ɗaga darajar wannan makaranta daga makaranta zuwa kwaleji. Don haka yanzu akwai buƙatar mu cika wasu sharuɗa kafin mu iya ci gaba da riƙe accreditation ɗinmu, makarantar ta ci gaba da wanzuwa. Na daga ciki akwai buƙatar tura malamai su je su ƙaro ilimi a matakai daban-daban. Wannan mun rubuta ma gwamna, kuma gwamna ya tura inda ya kamata, kuma gwamna ya yi mana alƙawalin zai tura dan a yi, dan zai tabbatar cewa ɗalibanmu sun je, malamanmu sun je sun yi karatu, saboda su zo su ba da ɗalibai ilimi da ya yi daidai da zamani, kuma muka cimma sauran tsararraki a sauran jihohi. Wannan shi ma abun alfahari ne. Abu na gaba wanda nake alfahari da shi a ɓangaren gwamna Dauda Lawal, irin yanda yake sauraron buƙatunmu duk lokacin da muka kai, kuma ya muna alkawarin cewa zai yi. Ba da daɗewa ba mai girma gwamna ya ba da umarnin a saya wannan hili na kusa da mu na Ahmad Roro, saboda ya ƙara mana structures na wuraren kwanan ɗalibai da kuma wasu ɗakuna da ake buƙata, hall hall, don ganin cewa dai wannan makaranta ta College of Nursing Sciences Gusau ta ansa sunansa. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muka cimmawa ƙarƙashin wannan gwamnati, kuma alhamdulillah, kamar yadda ka ganin ma idonka, abubuwa ne waɗanda suke zahiri ne, ba labari ba ne kawai.
To ranka yadda ya kaji a wannan ci gaba da aka samu a ƙarƙashin wannan jagorancinka?
A wannan ai ba ni ɗaya ba, duk wanda ke alfahari da jihar Zamfara.
Kuma musamman wanda ake kira nurse a jihar Zamfara, ko mace ko namiji, ko yana a wannan makaranta ko bai wannan makaranta, da ni da sauran malamai da waɗanda ka taimaka man, wallahi farin cikin mu bai misaltuwa game da irin wannan. Saboda alal aƙalla dai a ce an samar muna da yanayi mai kyau da za mu koyar, kuma a ba mu duk a samar mu duk koyar wannan abun da taka buƙata, kaga abun alfahari ne. A wannan gaskiya yana ya ƙarfafa mu kuma ya ƙara muna da hope da shi mai girma gwamna. Kuma mun ji daɗin wa'annan ayyuka da ya kai muna, saboda ƙa'ida ce in mun gode da irin wannan alkhairi, ko shakka babu Allah zai sa ya zo ya ƙaro mana ire-iren wa'annan ayyuka na alkhairi. So gaskiyar magana na ji daɗi, malamai sun ji daɗi, tun ma ba a ce ɗalibai ba. Ɗalibanmu yanzu in gwamna zai wuce sun ka san ga yanan zai wuce, sai sun hito sun tarbai sun mai Allah ya dawo da kai lahiya ko kuma maraba da dawowa, saboda ko shakka babu ya inganta yanayin zaman su ko a aji ko a wurin kwanansu. Wannan kan ba ko magana game da abin da muka ji na farin ciki, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
To ranka daɗe, a gefen harkar abin da ya shafi koyarwa ko kuma kwasa-kwasai. Shin wannan makaranta, kasancewa da da mun santa ana ce mata school, yanzu kuma ta koma college, ma'ana martabarta ta samu ɗaukaka. Shin akwai wasu sabbin kwasa-kwasai, ranka daɗe, da aka kawo a wannan makaranta, ko kuma waɗannan ne da muka sani?
Eh, ka san ita nursing tana da wani abu, ba a iya yin ta ko ina sai nursing.
Sai nursing.
Ba ta karɓar baƙo, kuma baƙi ba ta shiga wurin baƙi. Shi program ne mai cin gashin kanshi, saboda ya isa ya ci gashin kanshi ɗin ta wannan ɓangaren. Akwai abubuwa da kwasa-kwasai da muke tunanin mu ƙirƙiro waɗanda za su yi daidai da shi tsari na nursing. Kamar yanzu kaga muna ƙoƙari mu ƙirƙiro da kamar board member ɗinmu sun zauna, mun gaya musu cewa akwai buƙatar mu ƙirƙiro public health, akwai buƙatar mu ƙirƙiro reproductive health, akwai buƙatar mu ƙirƙiro psychiatric, akwai ma buƙatar mu ƙirƙiro pediatrics. Dama abin da duk, amma duk wannan a ɓangaren nursing, reproductive health nursing, psychiatric nursing, public health nursing, da dai duk wani abun da ya shahi nursing. To wannan muna ƙoƙari. Dama abun da zai sa ya taimaka ma baka ƙirƙiro course ka ce za ka yi shi a makaranta, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, kana da man power da za su iya gudanar da program ɗin nan. Abu na biyu, tun da ka san shi nursing ba harka bayan ka samu theoretical aspect of it, kuma dole sai ka iya practical aspect of it wanda a asibiti aka koyo. A clinical ground ko training ground naku kuna da suna da capacity na absorbing ɗalibai da za su je su yi karatu a wannan fannin. To wannan, to nan duk mun bincika mun ga muna da su. Insha Allah mun fara a aza digon ɗan ba, kasancewa ita board member ta mu ƙarƙashin jagorancin shi chairman nata, Murtala Garba Tsafi. Insha Allahu komi yana tahiya daidai, kuma in Allah ya daba da daɗewa ba wa'annan kwasa-kwasai za a fara su.
To ranka da zuwan jami'a, kamar yanzu mun ga akwai Federal University Gusau da kuma wadda take Mafara State University. Akwai kwasa-kwasan da muka ga kamar suna da alaƙa da irin kwasa-kwasan da kuke yi, irin na medicine ko kuma nursing da sauransu. Bai yi affecting wannan makarantar ba na
A ko alama. Ai kamar yadda ka sani, shi program ɗin ko kan muna da regulatory bodies. Yanzu misali jihar Zamfara muna da mu mun kai mu miliyan 6 aka magana zuwa 7, kila ma wata waya ka ji 8. To za ka iska a university ta FUG suna nursing, kila a ce NUC ta ba su indexing capacity na mutum 50. Mafara an ba su na 30 ko 40. To kaga mutum 90 kenan a shekara. Mutum nas kwara 90 bai iya bukatu, bai iya biyan bukatu ko cika gurabun bukatu na abun nan na da ake buƙata a wannan ɓangaren a jihar Zamfara. To don haka dole wannan makaranta din sai mun shigo. To kuma alhamdulillah mu muke da a indexing capacity mafi yawa. Tunda kaga yanzu da tun muna 50 aka ba mu 75, yanzu muna iya ɗaukar 120. Kuma insha Allahu time za mu ƙara zuwa wani level. So abinda suke yi bai shahi mu ba, abinda su mu muke yi bai shahi su ba, illa ma dai daga ƙarshe da abinda sun kai da wanda mun kai zai haɗu ya taimaka ma gwamnatin jiha da al'ummar jihar Zamfara wurin samar da ingantaccen kiwon lafiya.
To ranka yadda, abu na kusa da ƙarshe, a kwanakin ba.
Wannan shine gaskiya.
To ranka yadda, ya mu'amala, abu na ƙarshe, ya mu'amala ka take da sauran ma'aikata kasancewar
A kai, ai kai ma ka san da zuwan kanan ka ga yanda makarantar nan take, ka san alhamdulillah zaune muke lafiya. Kuma duk wa'annan nasarori da kaka gani an ci, ai ba mu iya, ni ban iya cin shi ni kaɗai. Ni ɗaya as provost ban iya cin shi. Ko shakka babu akwai malamai, akwai masu masinjoji, akwai wa'anda ba ma aikin karantarwa suka yi ba. Duk kowa yana yin abin da ya kamata. Shi yasa zaka ga alhamdulillah tun da na shigo dai jarabawa mu ko a nursing ko a midwifery in ta hito zaka ga mun ci wani abu mai kyau. Wannan kuma irin haɗin kai da goyon bayan da muke samu ne daga malamai, wanda kuma ba dubarar mu ba ne, daga Allah. Duk wata nasara da zaka gani an ci nan wurin, wannan ba ni ɗaya na ci ta ba, tare da malamai aka ci ta da kuma goyon bayan su kansu ma malamai. In ba dan malaman ba, ba za mu iya cin wannan nasara ba.
Ranka yadda, abin da na manta, duk da yake na ce abu na ƙarshe, wannan makaranta idan aka ce harkar School of Nursing kusan ta bambanta da sauran irin makarantu, tun kama daga discipline, za ka ga ɗaliban ma irin tarbiyyar su ta bambanta. Ranka yadda, menene sirrin wannan? Za ka ga duk inda ɗalibi aka ce wannan nursing ne, za ka ga tarbiyyar shi da kuma quality na education nashi, da wuya ka samu wanda za ka ga kila ma takwali ne ko ruɓa-ruɓa, za ka ga mutum yes da gaske yake.
Ka san ita Ita College of
Debate ma an ka je za ka ga su ne gaba da sauransu.
Eh, ita College of Nursing Sciences ta sha bamban da kowace makaranta. Shi fa nursing da kaka gani abu ne kawai in Allah ya ka nurse kai nurse ne. Amma tsananin fahimtar ka, tsananin ganewar ka, tsananin basira ka bata isa ka zama nurse ba. Da yawa ai cikin mu akwai wanda ni na sani ajin mu ne ta shi mun ka fara an kore shi yau medical doctor.
Medical doctor.
Akwai wadda ajin mu guda an kore ta tare mun ka fara an yi intro bata ci ba, yau lecturer ce a Dan Fodio, tana da PhD a agriculture ko kuma associate professor ce. To amma ka zo ka iske nursing ta buwayi mutum. So kawai wani abu ne wanda Allah kawai dai in yayi ka zaka zama nasu, zaka zama nasu. Sannan ga kamar ce ta wannan makaranta ana kiranta paramilitary. Don abin da aka faɗi military kai ka san akwai discipline a ciki. Muna ƙoƙari mu inculcating discipline ne cikin ga training din, saboda ɗalibanmu in sun ƙare za su je ne su yi hulɗa da marar lahiya. Marar lahiya kuma ba lalle ba ne ya zama mai haƙuri, ba lalle ba ne ya zama kaza, ba lalle ne ya zama kaza ba. So muka yi duk ɗalibin da ya je ya haɗu da marar lahiya, marar lahiyan nan ya ji ya haɗu da wani uwa ko uba ko wa ko ƙani. To ba so muka yi ba, tun haka dole ba mu wasa da discipline. Duk wanda muka samu da wani indiscipline act za mu hukunta shi. Sun sani ka'ida ce, ba kuma wai mu ne ba ko makaranta, a profession ɗin an ɗauke da haka nan. So da za haka zaka ga ɗalibanmu suna ƙoƙari su kiyaye tun daga mu'amalar su da marar lahiya, tun daga mu'amalar su da yan uwan marar lahiya, da ma mu'amalar su da mutanen gari. Ko daga mutumin gari ne ya ce muna ya kawo ƙararka cewa kayi ba daidai ba kana cikin uniform, ko shakka babu za mu hukunta ka. Kuma wannan kowane ɗalibi ya san wannan, dan ko da ka shigo mun baka abin da aka ce ma student handbook, kuma ɗauke yake da dokoki da kuma hukunce-hukunce na dukkan ɗalibin da ya taka doka. Da haka tsakanin da Allah ba mu wasa da discipline. Mu ba mu yadda ba da cewa wai kai kana nan tertiary institution yanci gare ka kai abin da dukkan ga dama, mu ga mace da namiji yadda sun ka ga dama, ko ki yi shigar banza ko kai shigar banza ko askin banza, wannan ba mu tolerating wannan. Ko dai in dai kana so ka zama part of us, to dole muna da ƙa'idodi, dole ka kula da addinin mu, ka kula da al'adar mu, kuma ka kula da ƙa'ida ta profession ɗin. Shi yasa kake ganin duk wanda zaka gani dai daga nan makarantar ne, to aƙalla dai in dai ba 100% ba, zaka iske wani percentage mai yawa suna da wani certain level of discipline.
To ranka dai, da ƙarshe wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Saƙona ga al'ummar jihar Zamfara shine ina kira ga uwaye da su yi haƙuri da mu. Kamar yadda na taɓa faɗi a wata hira cewa mu mutum miliyan 6 ne jihar Zamfara. Kuma wannan makaranta Allah ya sa ta hannunmu amana dan mu yi producing mutanen da za su je su koyi ka su kula da lahiyar mutane miliyan 6. To matsalar da muka samu shine uwaye sai su ga cewa ɗansu ya yi jarabawa an kore shi. Ɗanka in bai ci jarabawa ba, babu yadda za a yi mu ce ya iya, saboda in mun ce ya iya bai iya ba zai je ya ta kashe mutane.
Tabbas.
Mu ko certificate muna ba da ita ne dan ka taimaki mutane su rayu ba don su mutu ba.
To ƙara mutum ɗaya, biyu, uku laihi da mu jefa rayuwar mutum miliyan 6 cikin haɗari. Don haka duk wanda zai kawo ɗan shi College of Nursing ya tabbata ɗan shi yana iya karatu a College of Nursing. Tsakani da Allah, karatu ne ba na wasa ba, karatu ne na sadaukarwa, karatu ne mai cin lokaci, karatu ne mai hana ka kai komi sai wannan karatu. To don haka in ka tsaya ka yi, za ka ci riba abu. In baka tsaya ka yi ba, tun wurin jarabawa ka za ka gani. In duk muka bi matakai ka kasa, an ka kore ka, to kai ka kore kanka. Don haka uwaye su sani cewa su yi wa 'ya'yansu interview, su tabbatar cewa 'ya'yansu suna iyawa. In ka san ɗanka bai iyawa, kar ka kawo shi, saboda makaranta ce wadda ba mu yi ma kowa alfarma. Ba mu cewa ka iya baka iya ba, ba mu cewa ka ci jarabawa baka ci jarabawa ba. To wannan ita ce ka'idar mu, ita ce tsarin mu, saboda ba mutum guda ko biyu ko uku muka gani ba, mutum miliyan 7 ko 8 na jihar Zamfara gaba ɗaya muka gani. Wannan shine saƙona ga al'umma, that ba mu kada kowa dan kawai ba mu so ne ko mun ƙi shi ko mun kyamace shi. A'a, duk wanda kaga ya faɗi, ya faɗi ne dan bai iya ba. Haka kuma duk wanda kaga ya ci, ya ci dan ya iya. Wannan shine saƙona ga al'umma.
To muna godiya, mai girma Provost, bisa ga lokacin da ka ba mu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka aje su ba don kuma don ilmantar da al'ummar jihar Zamfara da faɗakar da su akan abin da ya shafi wannan makaranta da kuma ci gaban da aka samu a wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Lawal Dare.
Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallon mu da sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da RN Zayyanu Muhammad Isa, shugaban wannan makaranta ta College of Nursing Science Gusau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.